Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 59. Hanan ta zagaya inda yake, ta risina tana kallonsa ta ce, "Good evening, sir." Ta faɗa tana murmushi. AARB amsa mata yana murmushi shi ma. Yana tambayar Hanan gida da mutanen gida. Ta amsa masa cikin girmamawa kafin ta ce, "Congratulations, sir." Ta faɗa tana murmushi. Ya shafa kansa ya ce, "Thank you, Hanan." Basu jima ba suka yi sallama da Hanan. Tana ɗaga musu hannu sannan ta koma gida. Suna hawa kan titi ya juya yana kallon Ruki da ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Domin gaba ɗaya jinta take yi a takure. Yana kallon ta da kyau ya ƙasa na murya ya ce, "Fiyansi." Ruki ta ɗaga kanta ta dube shi amma ba ta yi magana ba. "Me ya faru ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta ce cikin sanyin murya, "Babu komai." "No, ban yadda ba. Me yasa kika yi shiru?" Ya faɗa yana tsare ta da mayin idanuwansa. Ruki ta murmushi kafin ta ce, "Nothing." "Okay, tunda babu komai ba ni labari." Ya faɗa yana kallon gabansa. "Wani irin labari? Ko ma wani iri ne a bani, ina so." Ya faɗa yana ƙoƙarin shan wata kwana. Ta sai da kai kafin ta ce, "Ni ba da wani labari." Ya dan buɗe ido kafin ya ce, "Really?" Ya jinjina kai kafin ya ce, "To ni bari na baki." Ta yi shiru tana kallon sa, idon sa kan titi ya ce, "Kin san yaushe aka tsaye da ranar auren?" Ta kalle shi ta ce, "Wai kana nufin ka ce an tsayar da ranar aure?" Ta faɗa tana kallon sa. Ya yi murmushi kafin ya ce, "Wannan tsoron fa da ya fito a fuskar ki haka?" Ta je da kanta gefe ta ce, "Wani irin tsoro kuma? Gashi ya bayyana a saman fuskar ki?" Ya faɗa yana murmushi. Ta kalle shi ta ce, "Ni babu wani tsoro da ya bayyana a saman fuskarta." Ta karasa tana tura baki gaba. "Alright, understand. To wata 2 aka tsaya bikin." Ya faɗa yana murmushi. Ta kalle shi da mamaki kafin ta ce, "Ai yayi kusa." Ya zawo ido waje ya ce, "Oh, da ma ba sa wata ɗaya ba? Ai son samu na wata ɗaya za a saka. Don wata 2 ni ya min nisa." Ya faɗa yana tsoke fuska irin shi ba haka ya so ɗin nan ba. Kafin kuma ya kashe mata ido ɗaya. Ta ware shi kafin ta ce, "Ai ko da sai dai ka nemi wata matar amma ba ni ba. Wani irin wata ɗaya suka ce ana gaggawa?" Ta faɗa tana wani tura baki gaba. Ya ƙasa da murya ya ce, "Eh mana, baki sani ba, ai ni gaggawa nake, ko baki gani a yanayina ba?" Ya faɗa yana wani narke mata. Ta ware shi ba ta yi magana ba domin wani abin da ya fi ƙarfinta. Ya ci gaba ya ce, "Me yasa ba za ki tausaya min ba ne ba? Ni ba bari ki ji na faɗa miki gaskiya, a matsa nake. Wallahi so nake kawai na ganki a gidana. Wai ki ga yadda na rami ba ne kwana biyun nan?" Ya faɗa cikin wani irin yanayi. Ta ji da kai gefe ta ce, "Allah ne da ka daina, bana so. Kai me yasa baka jin kunyar faɗa kowace irin magana ne?" Ta faɗa cikin shagwaba. AAR da ya fara neman barin nutsuwar sa ya ce cikin wata iriyar murya wacce Ruki bata san shi da shi ba. "Please Fiyansi, na ci ki daina min wannan shagwabar. Wai biki san me nake ji ba ne ba?" Ya faɗa yana damƙe stiyarin motar. Ta yi shiru tana jin gaban tana faɗuwa. Ita bata san ma wani tsatsaye ne ya saka ma ta yadda ya zo ya ɗauke ta ba. Haka kowa ya shiru a motar, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Har suka isa unguwar Suruki Malali. Yana yin fakin a ƙofar gidan Suruki, ta sanu za ta buɗe ƙofar kamar ya sani. Ai ko sa lock. Ya tsaya yana kallon ta. Ta murɗa ta ji a kulle, ta jiyo ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Please ka buɗe min na fita, na gode." Ta faɗa tana wani tura baki gaba. Ya ƙura ɗan ƙaramin bakinta ido yana kallon bakinta da ya maganar. Allah ya gani yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara zautar da shi a duniyar soyayyar Ruki. Gani ya ƙi magana ya sa Ruki ta ɗago tana kallon sa. Ta ga ita yake kallon. Idan da suka haɗa da abin da ta hango a cikin sa ne. Gani da suka sauya lokaci ɗaya, hakan ya sa ta tsorata. Jita yayi magana da shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Fiyansi." Ta yi sunkuyar da kanta ƙasa da sauri. Da gwaki kalle ni." Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa wanda ya sauya launin daga fari zuwa ja. Ta girgiza masa kai alamun ba za ta iya ba. Ya ji yana fuskantar ta, ya ƙasa da murya ya ce, "Me yasa?" "Ba zan iya ba." "Za ki iya, please ki ɗago ki kalle ni. Ko za ki ganin abin da nake ji game da ke?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ba zan iya ba." Ya kama hannunta yana kallon ta. Hakan sa Ruki ta kalle shi a firgice. Kafin ta wani yunƙuri ya kai hannun nata bakin sa ya kisan. Ai take Ruki ta rikice ta ce, "Please sir, ka bari ni haka babu kyau fa." Ta faɗa a razanin tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Amma ina, rukun da ya yi wa hannun nata ya fi ƙarfin ta ƙwace. Ita cikin wata iriyar murya da bata san shi da shi ba. "Please Biyansi, ki bari ko zan ji na samu relief." Ya faɗa yana ƙoƙarin jawo ta jikinsa. A gana haka ya sa Ruki ta sa masa kuka ta ce, "Please sir, dan Allah ka bari." Tana faɗa tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Wanda ya haɗa ta da nashi ya fara ƙoƙarin kama fuskarta da bakinta zai kisin. Ta fara ture shi tana masa magiya amma ina. Iyar yayi nisa baya jin kira. Domin wani irin fitinannen kamshi ne ke tashi a jikinta. Domin da mutum da ta shigo mota daurewa kawai yake yi. Ruki ta sa ihu wanda ya saurin toshe mata baki. Kafin ya dawo hayyacin sai sake ta. Ta yi saurin matsawa bai can ƙarshen mota, jikinta na rawa. Ta fara ƙoƙarin buɗe murfin mota tana murɗa tana kuka.
AA Arab ya dafe kansa kafin ya ɗaura kansa tiyarin motar, yana sauke numfashi kamar wanda ya gudun tsere. Yana tunanin me ya aikata haka, me yasa yayi, wai me kai shi ma ya mata wannan abu. Ruki ta juya tana kallon sa tana kuka ta ce, "Ka buɗe mu in fita." Yana ƙoƙarin sai ta kansa ya ɗago da ƙyar yana kallon ta ya ce cikin shaƙaƙƙiyar murya, "Ki nutsi Fiyansi, sai na buɗe miki." Ta sa masa kuka ta ce, "Ni dai ka buɗe mu in fita, dan Allah dare fa yayi, ga mama sai kira na take yi." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe motar. AA Arab yayi da ita akan ta tsaya, kar ta shiga gidan a wannan firgicin da take ciki, amma ta ki. Babu yadda ya iya. Ya ce ya ɗin ta buɗe da sauri ta fita, ko tsayawa kiran da ya rabe ke mata bata yi ba. Ta fita da sauri har tana haɗawa da gudu ta shiga cikin gate ɗin gidan. Ya dafe kansa yana da nasu abin da ya aikata mata. Ya jima a cikin motar ne sai da ya gama dawowa hayyacinsa, sai ta da motar ya yi bus. Ya fara tafiya a hankali yana jin cikinsa na murɗa masa. Ruki kuwa kasa nutsuwa ta saboda firgici. Da ta shiga gidan ma da ta sa babu kowa a falon, dare ta sama ta haura zuwa ɗakinta. Tana shiga ciki ta rufe ƙofar. Ta jingina cikin ƙofar tana dafe ƙirji. Bata taɓa tunanin haka ya rabe yake ba. Duba da yadda bai taɓa yi mata irin hakan ba, ko da suke zama waje ɗaya a ofis ɗinsa. Ko da wasa bai taɓa kwatankwacin taɓa jikinta ba, bai har ya rungume ta. Ta sauke numfashi ta ƙarasa shiga cikin ɗakin tana ƙoƙarin cire kayan jikinta, saboda yadda gaba ɗaya ƙamshin taron ya bayyana a cikin nata. Kayan da cire ta ɗaura ta sannan ta shiga wanka. Har a lokacin bata dawo daidai ba. Tana tunanin dama shi ma haka yake? To haka masa suke ne ko kuma su biyu ne masu irin wannan hali shi da Laɗib? Take gabanta ya faɗi, jin wani tunani da ta yi. Take ta dafe ƙirji a zuciyarta ta ce, "Ina, gaskiya ba zan ƙara bari mu haɗu ba." Sai kuma ta ce, "Wajen aikin fa." Take ta fashe da kuka san ta fara wanka. Sai da ta gama wanke jikinta tas. Har lokacin bata daina jin ƙamshin turarensa ba. Haka nan dai ta fito daga wankan ta tsane jikinta da tawul. Ta ƙarasa gaban miro ta fara shafa lotion ɗin. Bayan ta kammala ta ƙarasa bakin wardrobe ɗinta. Ta ɗauko kayan da za ta saka. Doguwar riga ce mara nauyi ta ɗauka. Sai hula da ta saka a kanta bayan ta shirya. Ta ƙarasa gaban miro ta feshe jikinta da turaruka. Tana juyawa ta ga wai tana kawo haske. Ko da ta duba ta ga shi ne. Take ta jiranta ya ɓaci. Ta ji gaba ɗaya ma haushinsa take ji. Ta tura baki gaba tana kallon wayar amma ta ƙi ɗagawa. Ta bar wayar tana ta ringing ta fita zuwa ɗakin mama domin sanar mata da cewa ta dawo. Zaria. A ɓangaren su Baba Asiya kuwa ta dage sai ta zubar da cikin Zaliha. Ta yi jike-jiken ta ba Zaliha domin cikin ya zube, amma shiru kake ci. Har asibiti ta ji ta karɓo ƙwayar zubar da ciki. Ta ba wa Zaliha ta sha, amma abu ya gagara. Babu abin da ya sauya. Yanzu haka tana tsaye akan Zaliha ne da ke kwance a cikin falon su. Su Mardiya kuma suna tsakar gidan. Suna zaune zaman kashe wando. Ta kalli Zaliha ta ce, "Tashi ki sha wannan maganin a gabana. Ban sani ba ko idan kika sha zuwa kiyaye kina zubarwa. Idan kin ga na bar wajen. Da tuni ya zube ai. Shi yasa gashi wannan tsinannen cikin yana nan daram ya ki zubewa." Ta faɗa tana harar Zaliha. Zaliha ta miƙe zaune daga kwancen da take. Ta karɓi kwanon shan da maganin yake ciki ta kafa a bakinta ta sha rabi. Ta miƙa Baba Asabe sauran tana cewa, "Na ƙoshi baban mu, kan ne amai." Baba Asabe ta kalli kwanon shan ta ce, "Shanye shi zaki tas don ubanki, dan so nake yi a yau wannan cikin ya zube." Zaliha ta yamutsa fuska ta ce, "Na ƙoshi baban mu, dan Allah ki bari kar ne amai." Baba Asabe ta rare ta kafin ta ce, "Kin san har inda na je na karɓo maganin nan kuwa? Kin san irin yawon da na kafin Allah ya haɗa da mai maganin nan kuwa? Wallahi sai kin shanye shi tas. Domin an tabbatar min da inda kika wani kina sha daga nan zuwa dare. Cikin nan duk nacinsa sai ya zube. Saboda haka ki kafa bakin ki shanye don ba za ki ja min asara ba. Gaba ɗaya jarin abincin nawa ya ƙare a garin neman maganin zubewa cikin nan. Saboda haka wallahi sai kin sha. Kin san daga fara fita ta zuwa yau kin san na kashe kan zuwa wajen likitoci da malamai wajen ganin tsinannen cikin nan ya zube? To wallahi ko za ki mutu ba ƙoshi ba sai kin shanye maganin nan, karɓi ki shanye." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗura mata. Babu yadda ta iya Zaliha ta karɓi maganin ta shanye tas tana yamutsa fuska. Babu Asabe ta sauke ajiyar zuciya ganin ta shanye maganin tas. Sannan ta karɓi kwanon shin za ta fita da shi. Amai ne ta hawa Zaliha ta miƙe da gudu ta fita tsakar gida. Tana kwara shi kamar me. Baba Asiya ta sa wani ihu ta bayan Zaliha ta ce, "Yanzu dan ubanki maganin kika amayar?" Ita dai Zaliha amai kawai take ba mata jin Baba Asabe saboda abin da take ji. Baba Asaben ta ce, "Kai, wallahi ke dai Allah ya wadaranki. Wallahi Zaliha zan iya tsine miki dan har cikin nan bai zube ba." Ta faɗa tana kuka. Malam Awal da ya fito daga cikin ɗakin sai yana kallon Baba Asabe ya ce, "Wato Asabe, baki ji abin da na faɗa miki ba akan cikin nan ko? Duk abin da kike yi babu wanda ban sani ba. Duk wani motsin ki da shiga da ficen da kike yi, da yawa da kike yi zuwa wajen malamai da likitoci, na ganin kin zubar da cikin nan babu wanda ban sani ba, kallon ki kawai nake. Ke kin isa ki yi jayayya da Allah ne? Ai abin da kika shuka ne kike girbarsa. Ai tuna kika ga cikin nan bai zube ba, to ya rantse ne sai ya zo duniya kin gan shi, ya taka da kafarsa. Ai duk abin da kika aikata wallahi Asabe sai kin girbe shi." Ya faɗa cikin ɗacin rai, don wallahi ya fi Baba Asabe bakin cikin ganin cikin nan.
Baba Asabe ta harare shi kafin ta ce, "Wallahi Allah mugun bakin ka ma sai dai ya faɗa a kanka. Mugu kawai wanda baya ƙaunata ba kuma ya ƙauna ƴaƴana. Wallahi mala idan Allah ya yarda sai da mugun bakin ka ya koma kan kai da ƴaƴan da kake so." Ta faɗa tana huci. Mala Awali ya murmushin takaici kafin ya ce, "Asabe, albarkacin wani dalili kike ci, shi sa yanzu ban ɗauki mataki akan ki ba. Da kuma ganin kin girbe abin da kika daɗe kina shukawa, na ga kin girbe shi. Don wallahi da idonki sai kin ga abin da kike shukawa kina girbar sa. Wallahi da tuni kin bar gidan nan." Yana faɗar haka ya hanyar waje da barin gidan. Baba Asabe ta bishi da cin mutunci tana cewa sai ya shiga wuta dan bai yi wasa ba. Alhakinta makaɗai ya isa ya kai shi wuta. Meye meye? Haka ne ta dinga zagi da rashin mutunci kala kala tsakar gidan nan. Su dai suna wisa suna jinta suna mata wani irin kallo. Suna yi mata addu'ar shari'a. A ɓangaren Umma kuwa ita ma tana jinta amma bata yi magana ba. Amina tana ɗaki tana karatun Alƙur'ani. Duk babu wanda ya yi magana a cikin su har Baba Asabe ta gama faɗin ta gaji ta yi shiru. Sai kuma ta koma kan 'ya'yan su Mardiya wai sun cinye mata abinci. Saboda tana shiga ɗakin ta gansu gaba ɗaya kusan su bakwai akan kwanon abincin da ta ajiye domin ta ci. Kuma shi kaɗai ya rage wanda za ta ci. Tana alwashin sai ta rake su. Lawisa ta tashi tana cewa ita dai gaskiya kata da 'ya'yanta. Ita ma Mardiya haka ta miƙe ta ce ka da 'ya'yanta. Ta ki Babu Asabe ta hautsi ne musu albarka tana cewa kuma sai sun bar ɗakin tunda sun raina mata hankali ko ba su da kunya. Buɗe bakin Mardiya sai cewa ta yi, ai ta ma yanzu ta yi wa abban su rashin kunya. Suka yi mata rashin kunya. Ta ki Babu Asabe ta sa kuka tana tsine musu albarka tana cewa kashi ta suke so su yi, wallahi sai sun bar gidan sun koma ɗakin mijinsu. Ko kuma idan duniya za su shiga sai dai su shiga. Haka ta shiga ɗaki ta jefa musu da bakon su tsakar gida tana musu cilli da kayan su tana yi tana tsine musu kamar wata mahaukaciya. A taƙaice da Ruki a wannan dare bata daga kiran iya ba har ya haƙura ƙyale ta ya koma yi mata test. Shi ma test din babu kala wanda bai mata ba, amma babu wanda ta buɗe a ciki bari ta yi masa reply. Har ta kwanta daga ƙarshe ma kashe waya tai. Da safe da ta tashi da ba za mata je wajen aiki ba. Kawai dai dan ta san ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba ta ki zuwa. Bayan ta gama yin breakfast ta wura sama domin yi wa mama sallama. Mama tana ɗaki suna waya da Anti Mufida akan bakin da suka jo jiya. Ruki ta shigo ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin. Sai da ta jira mama ta gama waya sannan ta gaishe ta, ta kuma sanar mata za ta tafi. Mama ta kalle ta kafin ta amsa mata gaisuwa da ta mata sannan ta kira sunanta da Auta. Rukayya ta ɗago tana kallon ta kafin ta amsa mata cikin girmamawa. Mama ta ce, "Ki kula da kanki kin ji? Kin ga yanzu ba irin da ba ne ba. Yanzu an sa miki ranar aure. Saboda haka ki kama kanki kin ji." Ta faɗa tana kallon Ruki. Ruki ta gida mata kai kafin ta ce cikin sanyin murya, "To mama." Maman ta ce, "Yau ko kefa. Allah ya kiyaye da ke lafiya." Ruki ta gida mata kai sannan ta juya ta fita daga ɗakin. Tana shiga ofis ta san cewa ARB ya zo. Tunda tana parking lot ta ga motarsa. Ko da ta ƙarasa wurin zamanta, ba ta gigin zuwa ofis ɗinsa ba, bari ta gaishe shi. Har dai ta fara aikinta. Sama da mintuna 30 da zuwanta, amma bata ji motsinsa ba. Haka dai ta jin tsoro da faɗuwa gaba yadda za su haɗu da ARB. Shi ko yana cikin ofis ɗinsa yana aikinsa mai muhimmanci. Ya ji shigowarta amma bai fito ba. Da ba kuma bai saka ran za ta zo gaida shi ba. Duba da yadda suka kwashi da ita a daren jiya. Shi yasa ma bai fito ba shi ma. Zai jira idan ya fito domin zuwa masallaci sai ya mata magana. A ɓangaren ta kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ya bai fito ba. Domin Allah ya gani wani irin kunyarsa take ji kamar me. Tana nan zaune ta kwashi awanni a inda take zaune tana aiki bata ga ɗuriyarsa ba. Sai da ta ga yaransa police na shiga ofis ɗin nasa da dukkan alamu akwai abin da yake kai su. Ita dai tana zaune tana fargaba yadda za su haɗu da shi. Da lokacin sallah azhar yayi, AR ya fito domin zuwa masallaci. Ayan Ruki tana jin motsin buɗe ƙofar ofis ɗin nasa, ta je da kanta gefe gabanta na faɗuwa. Kallo ɗaya ARB ya yi mata ya wuce bakin ƙofar ya murɗa ya fita. Tana gani ya nufi ƙofar fita ta jiya tana kallon sa. Haka kawai ta ji wani abu ya tsigar zuciyarta. Lalle ma, wato ko ya mata magana ko shine kama hanya ya tafi. Haka ta faɗa cikin zuciyarta. Kawai sai ta miƙe a fusace ta hanyar toilet ita ma domin ta ɗauro alwala. Tana kan sallayi bata tashi ba tana addu'a hawan lokaci bai dawo ba. Sai ta miƙe ta koma kan kujerarta. Ta jawo laptop ɗinta zuwa gabanta. Har za ta ci gaba da aikin kuma ta ji ta kasa. Tunani kawai take yadda yayi ya share ta kamar bai ganta ba. Bayan ai shine ya mata laifi, amma shine zai fi ta ɗaukan zafi da yawa. Take ta jiranta ya ɓaci. Ta fara kunkun tana magana ƙasa-ƙasa. AR bai dawo daga masallaci ba sai da ya dan fita wani wuri sannan ya dawo wajen ƙarfe 2:30. Lokacin Ruki ta gama cika ta yi fam da ita. Kamshin taron sa ne ya fara yi mata iso kafin shi ya shigo. Take ta saita kanta ta haɗe rai. Har ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Ta amsa masa a saman labbanta ba tare da ta kalle shi ba. Ya garasa shigowa ya tako gaban tebur ɗin gabanta. Ya zuba mata ido yana kallonta da mamaki da ta kicin kicin da fuska. Ita a dole fushi take yi. Bayan shi ne ya kamata ya fushi. Tunda shi aka yi wa laifin kin daga kiransa.
Ya ɗan duka kaɗan har sannan kallon ta yake, ya kira sunanta cikin ƙasa da murya ya ce, "Fiyansi." Bata kalle shi ba, ta amsa masa a ƙasar laɓanta. Bai damu bai ce, "Na san haushi na kika ji akan abin da ya faru jiya ko?" Ya faɗa yana kallon ta kafin ya ci gaba da cewa, "Shi yasa har na ta kiran ki biki ɗaga ba? Har text fa na tura miki amma babu reply. Why, please?" Ya faɗa cikin damuwa. Ruki ta shiru bata yi magana bai ce, "Kin san irin halin da kika jefa ni kuwa, Rukayya?" Ta ce ya kira full name ɗinta, ya ci gaba ya ce, "Me yasa ba za ki min uzuri ba? Kuma da kin ɗaga kira na a lokacin, ai haƙuri fa na kira ki in baki. Amma shine biki ɗaga ba. Da ƙarshe ma kashe min waya kika yi. Haba Fiyansi." Ya faɗa cikin damuwa kafin ya ci gaba da cewa, "Billa dan biki ga irin halin da na shiga ba ne a daren jiya, shi yasa wallahi da baki ki ɗaga kira na ba. Amma yanzu na bai ɓace ba, barin baki haƙuri." Bai jira cewa ta bai ce, "Ki yi haƙuri Fiyansi. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, kin ji?" Ya ƙarasa faɗa yana kallon ta. Sai a sannan Ruki ta ɗago ta kalle shi cikin jin kunya abin da ta aikata masa. Amma sai ta matsi tare da ɗan shagwaɓe fuska ta ce, "Amma shine ɗazu da zaka fita masallaci baka min magana ba?" Ta faɗa tana wani tura baki gaba wanda ke sa AR bai ji gaba ɗaya yana neman fita a hayyacinsa. "Oke, wai ɗazu? Ai ganin kin juyar da fuskar ki. Ba ma kya son gani na, shi yasa na ce bari in ƙyale ki. Idan kika wuce sai in miki magana. Shi yasa ma na tafi ba miki magana ba. Amma I'm sorry, princess." Ya faɗa yana murmushi. Ta sauke numfashi kafin ta ce, "Shikenan, amma don Allah ka dina mu abin da kake min, bana so." Ta faɗa a shagwaɓe. Ya ƙura mata ido kafin ya ce, "Okay, I'm sorry. Insha Allah ba zan sake ba. Ni ma ban sanya aka yakan ta faru ba. Kuma ke ce ke min duk abin da ya sa nake kasa control ɗin kaina akan ki." Ya faɗa cikin raɗa. Ta sauke idon ta ƙasa kafin ta ce, "To ni ma ka yi haƙuri da abin da na yi maka jiya. Wallahi ni ma tsorata ne." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya dago daga dogen da yake ya ce yana kallon ta, "Alright, wannan babu kuma ya wuce, ai ke baki laifi a wurina. You are special and the best." Ya faɗa yana murmushi. Ruki ita ma murmushin ta yi kafin ta ce, "Alright, thank you, ni ma ya wuce." Ta faɗa tana kallon sa, ya shafa kansa cikin raɗa ya ce, "Thank you, Fiyansi. Bari in je in ci gaba da aiki." "Okay, ko za mu je ki taya ni?" Ya faɗa da sigar tsokana, domin ya san dama ai ba zuwan za ta yi ba. Ta girgiza kai kafin ta rasar da kai ta ce, "Ni ma ga nawa aikin yana jira na." Ta faɗa tana kallon sa. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Ni ma da wasa nake miki, na san ba zuwa zaki ba." Ta sauke kanta ƙasa tana murmushi. Ya ɗan matsa bai kaɗan kafin ya ce, "Bye bye." Ruki ta kalle shi tana murmushi. Daga haka ya shiga cikin ofis ɗinsa, ta bi shi da kallo tana sauke numfashi. Haka kowa ya ci gaba da aikinsa har lokacin tashi yayi. Ta shiga ta yi masa sallama, ya mata fatan sauka lafiya. Sannan ta juya ta tafi. Da daddare tana kwance akan gadonta suna waya da AR kamar yadda suka saba. Ya kira sunanta ya ce, "Fiyansi, kin san yan uwana sun dage sai na kawo ki gurin su? Wasu na so su ganki su ga wace mai sa'a ce ta yi da yayin su." Ya faɗa yana murmushi cikin sigar tsokana. Ruki ta buɗe ido kafin ta ce, "Wai Samira?" "Eh mana, sun takura mu akan na kawo su gurinki. Tunda suka ji zancen auren nan kullum su burin su na kawo su ganki." Ya faɗa yana murmushi. Ta yi murmushi ta ce, "Please ka kawo su mana mu gaisa." "No, ba yanzu ba." Ta ce cikin damuwa, "Why, please?" "Kawai na fi so sanin da wani lokaci tukunna." Ta dan bata rai kamar yana gabanta ta ce, "Habasa, don Allah ne dai ka kawo min su. Idan har ni zan kawo su, sai dai in kar su zo, dan ban da lokacin kawo su." Rukin ta ce, "To ba sai ka sa a kawo su ba?" Yayi murmushi ya ce, "Ba zan sa a kawo su ba, kawai dan son yawo." Ya faɗa yana yamutsa fuska. Ta haɗare kamar yana gabanta cikin damuwa ta ce, "Gidan namu ne dan za su zo wurina shine yawo? Kai me yasa kake haka ne?" Ta faɗa cikin damuwa. Ya murmushi kafin ya ce, Wannan damuwa da kika yi fa, kawai da na ce ba zan kawo su ba ko ba zan sa a kawo su ba shine zaki damu? Na ga da ƙarewar ta ma auren ki zan yi, ai za su ganki ko?" Ta ƙara ɓata rai kafin ta ce, "Ni da kawai tunda suna so ka sa a kawo su, in dai baka son raina ya ɓaci." Ta faɗa tana tura baki gaba. Ya buɗe ido ya ce, "Oh, haka ne abun? Shikenan. Oh, ni Ahmad na gamu da auta kuma rigimammiya. Ai shikenan, zan sa a kawo su." Ruki ta gida masa kai kamar yana gabanta kafin ta ce, "Ni dai ba rigimammiya bace ba." Ya ce, "Ai gashi yanzu ma kin yi." Ya faɗa yana murmushi. Ta tura baki gaba ta ce, "Allah ni dai ban yi ba." Ya gimtse dariyar sai ya ce, "Alright, it is okay." Sai ya ci gaba ya ce, "Ni ba sai na gama kamar kin fi ɗaukin zuwansu akan nawa." Ya faɗa cikin sigar tsokana. "Yo, idan ma na fi menene, ai ya kamata ne." "Okay, to tun da haka ne ma na fasa sawa a kawo su. Domin kan masu fi ni samun matsayi a wurinki. Domin na ga tun daga yanzu ma an fara yi min wariyar launin fata." Ya faɗa yana tura baki gaba kamar wani ƙaramin yaro. Ruki tana dariya ta saurin cewa, "Da wasa nake maka fadan Allah, kaka fasa." Ta faɗa tana dariya. Ke ko ai kenan. Daga haka kuma koma hirar soyayya. Sun jima suna fiyar kafin su yi sallama ganin dare yayi sosai.
Tun daga wannan rana, AA Arab ya daina yin wani abu wanda ya danganci ko ya kusance shi ko ya kusanta shi da Rukayya. Sai da nesa nesa, babu abin da ya sauya na soyayyarsu sai da ma ƙaruwa. Amma kuma fannin abin da zai sa ya kusa losing control ɗinsa a kanta, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya daina barin hakan ta faru. Zuwa yanzu ko a cikin headquarter babu wanda bai san Yaya da Ruki soyayya suke yi ba, kuma an saka musu ranar aure. Domin shi kansa DCP ya sani. Haka da ya ƙaraci jinyar zuciyarsa ya haƙura ganin da AR ya fi ƙarfinsa, kuma ya fi shi samun sa'a kan Rukayya nesa ma ba kusa ba. Domin soyayya suke yi mai ƙarfi, wadda ba sa iya ɓoye ta ko a gaban wane ne. Fina da ta ji labarin jita kamar ta haɗi zuciya ta mutu don baƙin ciki, amma kuma ta ce ba za ta iya haƙura da Yayi Arab ba, ta ce nata ne ita kaɗai, kuma dole a yau sai ta je ofis ɗin Yayi Arab ta faɗa masa abin da ke ranta. Sani ta ƙona wa Rukayya zuciyarta ta hanyar zuwa ofis ɗin Yayi Arab ɗin. Wajen ƙarfe 5 daidai na yamman ranar ta shigo cikin headquarter ɗin, direct ma ofis ɗin Yayi Arab ta nufa. Tana zuwa ta buɗe ƙofar second falo inda Ruki take zaune ta shiga, babu ko sallama a bakinta. Ruki tana zaune kan tebul ɗin gaban tana ƙarasa aikin da ya rage mata. Ta ɗago kanta domin ganin wanda ya shigo ofis ɗin haka babu ko sallama. Ta ga Fina ce. Hakan yasa ta bi ta da kallo da mamaki har ta gama shigowa tsakiyar falon. Sai kawai ta ga ta nufi ƙofar ofis ɗin Yaya ba ta mata magana ba. Ta bi ta da kallo tana mamakin rashin kunyar Fina. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ba dai Fina ta zo da tashin hankali bane ba. ARB ya samu ya shawo kan Rukayya, gashi duk mata ta ƙara haɗa su. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.